Zaka ga yana da ilimin nahu, yana da ilimin lugha, yana da ilimin mantiq, yana da ilimin balaga. Amma shi wanda ya karatun zaure, shi ba zai kula da irin waɗannan abubuwan
ba. Imam, a tafiyar da ake yi, idan ka duba malamai nawa ne suka je ƙasashen waje suka ɗauki makaranta, suka ɗauki karatu? Mai kamar wuya ne, ba su fi 10 ba.
Ba za su fi 10 ba.
Yawa, to wato kenan malam, da akwai matsala kenan.
saboda ba ma Saboda ba ma yawan
fita. Da akwai matsala kenan malam, ta wani ɓangaren kenan. Wato wa'ancan
dole
ba cikakku ba ne.
Ba maganan ba cikakku ba ne. Suna da ilimi,
amma
ba su da fikiran, wato tunanin wanda ya je karatu a waje. Bari in baka misali. Bari in baka misali. Ko a karatun su zai fito daban. Amma kaga duka karatu ne. Kaga alal misali, shi wanda ya karatu a gida ba zai kula da faɗuwan harufa da tashin harufa ba. In yana karanta Alkur'ani, duk yanda ya karanta shi daidai ne a wurinsa. Ko ba haka ba? To amma wanda ya karatu madrasa, dama da zaran yana karantawa zai dinga kula, a'a, nan faɗuwa ne, nan tashi ne, nan kaza ne, nan ga yanda ake fitar da shi, nan ga mafitansa, nan ba mafitansa ba ne. To amma duka karatu ɗaya ne, saboda shi wannan mai karatun zauren bai samu lokacin da zai yi wannan karatun ba. Bai samu lokacin da zai yi wannan karatun ba. Amma kaga wanda ya karatun madrasa ko ya fita waje ya je karatu a ƙasashen Larabawa, kaga duk zai dinga kula da irin waɗannan karatun. Ba raini ba ne. Yau za ka gani a ilimin tajwidin nan, da zaran wani ya zo yana karatu, idan wanda ya wancan karatu ya zo ya fashe masa da Da dariya.
dariya.
Shi kuma wancan shi ya fishi. To ya kamata shi wanda ya karatu madrasan, ba ka gane ba, ba zai fashe masa da...
Malam, ba na yanke ba, zan dawo.
Ya yi magana, ni hankali na kama kan abu ɗaya. C'est normal haka ɗin ne. Wanda ya tafi ƙasan waje ya san cewa karatu ne kai shi, baya wani komai sai wannan karatun. Bai komai sai wannan karatun. Or wanda yake gida yana harkokinsa sannan yake zuwa.
Wato malaman da suka yi a nan, waɗanda ba su samu damar tafiya ba, ku kuna ɗaukar su a matsayin malamai.
Tsaya, tsaya.
Ba wai ba a ɗaukar su a matsayin ba malamai ba ne. Ba a ɗaukar su
a gurguje saboda babu da lokaci.
Akwai lokaci.
Tsaya,
tsaya. Ga ra'ayi masu kallon mu da sauraro.
Tsaya, tsaya, Tsaya,
suna kira ne?
suna nasu bayani.
Tsaya, ƙare abin da Wato ni na fi so ya ce mini, wato wanda zai karatu a gida zai ɗauki kamar shekara 2, sannan ya samu ilimin wanda ya shekara 2,
Ina jin ka.
4 ko 5.
Là, je suis d'accord avec lui.
Madalla.
Wato ni abin da zan ce, zan faɗa, wato wanda ya karatu a gida bai yi karatu ba. Il faut dire la chose vraie. Ji mana.
Ba za a ce bai yi karatu ba, ya
Bari ni magana mana.
Kai magana.
Bari ni magana. Karatu iri biyu ne? Iri ɗaya ne ba. In kai karatu a gida ba ka yi karatu ba. Ça, il faut être clair. Ba za ka ce mini ni ban taɓa tafiya ko cours préparatoire ba a rayuwana. Kai ka fito daga université, in ce mu ɗaya muke. Saboda Faransa mu daban ne. Abin da na ɗauka da ta sashin Faransa. Faransa mu daban ne. Ko ka ni na yi cours moyen ko kai ka yi cours élémentaire, Faransa mu daban ne. Kai baka iya ba. Ni na iya. C'est ça, en fait, de fait. Wanda bai yi tajwidi ba, bai san karatu ba. Il faut être clair. Ka je ka koyi tajwidi.
Ba koya.
Wanda bai koyi nahawu, ana koyo. Wanda bai koyi nahawu ba. Est-ce que mutane ba su tashi a université a nan? Wanda ya yi université a Faransa da wanda ya yi université a nan daban ne? Kana da doctorat a abin a wani ilimi a nan Kamaru. Wancan na da doctorat a Faransa. Daban ne? Ɗaya ne. Ba bambanci. Shi yasa na ce wancan bai yi karatu.
Wato maganan ya yi karatun zaure. Maganan karatun zaure.
Maganan karatun zaure bai taso ba ai. Domin in ka ce ka yi karatun zaure, sannan wanda in ka zo kana karatu mai tajwidi na maka dariya, ashe baka yi karatu ba.
Eh, haka ne.
C'est clair.
Wani ma zai ce, wani ma samu labari, wani kuka yake, yana tsammanin ko daɗin karatu na, ashe kuka yake yana barna.
Babu, il faut, wato a wannan ne zai faɗin gaskiya haka na malawan, faɗin gaskiya haka zai fitar da mu cikin jahilcin nan.
Wato ba duk gaskiya ake faɗa.
A je, jima, non, ka faɗi gaskiya don me? Idan ba mu tura yaran mu sun yi karatu ba, ni ina nan d'accord, ɗana yayi, par exemple, yayi madarasa har cours moyen 2, ya fita. Ya je ya yi karatu ilimi sosai na zamani.
Na'am.
Idan ya ilimin zamani, idan ya kai université, Ya samu abin da zai samu.
na'am,
Karatu ba ka ce kana karatu a yanzu ba? Ni ma ina karatu a yanzu. Yanzu nan muka ga na'ura nan, kana karatu da Université Azhar da Université Madina, kana nan ana karantar da kai, malami na karantar da kai, kana karatu Kuma en temps plein ko da yaushe.
da kai. Suna karantar ƙwarai da gaske. Alhaji Ibrahim Cindo, a gurguje kafin mu ɗauki ra'ayin masu kallon mu sauraro, a gurguje Alhaji Ibrahim Cindo, da akwai wanda suke gani kamar ainihin idan ka samu jarrabawa na alal misali kamar na bac a nan ƙasar Kamaru, idan ka je can ƙasar Faransa, da akwai wani jarrabawa da kake yi domin kuma a tabbatar da wannan jarrabawa da ka yi, wato suna gani kamar bai da muhimmanci, bai da inganci.
Wannan ya danganci siyasa.
Siyasan ƙasa da ƙasa.
Siyasan ƙasa da ƙasa. Zan ɗauki ma misali bara. Ka ga jarabawan da aka yi na bac surtout. Kai, ba ma bac ba kaɗai. Duk examen. An yi zato, an tuna cewa tun da yake an bi ta wannan hanyar da bai cancanta ba, yara da yawa za su faɗi. Ba za su samu ba. Sai kuma ya zamanto aka zo aka yi correction, aka ce mana sun samu. To, mai yiwuwa ne ma an ba su kyauta ne. Yanzu yaron da ya samu bac wannan shekara, in ya je Faransa, in sun samu labarin abin da ya wuce nan, dole sai an jarraba shi tukuna.
Dole sai an jarraba shi.
Magana kenan.
Wannan ana kiransa ta ɓangaren Larabci mu'adala, idan kuna da mu'adala. Domin saboda akwai 'yan uwanmu 'yan Najeriya da muka haɗu da su a ƙasar Masar, suna zuwa da wannan shahadar na mu'adala ko shahadar sanawiyya ko shahadar idadiyya, suna zuwa da shi, amma kuma sai an yi musu jarrabawa. Sai an yi musu wani jarrabawa kuma. Sai an ce a'a, sai sun yi jarrabawan shiga university.
To ya kamar da kace ne kuma a tafiyan da ake yi, shugabanni sun tantance wato mutane waɗanda za su shugabanci al'umma. Domin maganar da kai nan na da muhimmanci, domin karatun da wani yake ɗauka a nan da wani yake ɗauka a ƙasar waje da ya zo abu ne na daban. Domin za ka ga cewa da akwai matsala ma tsakani ko wajen huɗuba ma abu ne da ake gani da akwai wasu masallatan ni idan na je wani huɗuba kawai sai in sallah na ne kawai in fito saboda ban gamsu ba. Amma da akwai wasu masallatan kuma idan shiga na ji huɗuba ina gamsuwa kamar da na ji huɗuban da kai a juma'an da ta gabata. Haka ma Imam Umaru amma shi ma Bonaberi nakan yaba masa sosai kamar da ainihin shauran limaman, duk da cewa dai da akwai wato shauran tafiya kafa. Wannan shine, Nasir Ladan, za mu ɗauki ra'ayin masu kallon mu da sauraro.
Yake abin a gurguje yake.
Eh, ka san lokaci ba mu za ka lokaci ba ko?
An ta ka ɗora.
A gurguje, ra'ayi masu kallon mu da sauraro, Nasir Ladan.
Sai da kana ta.
Ya ƙare sai zai.
Ai, ya ƙare. Ya ƙare, yi haƙuri.
Ana ga.
Assalamu alaikum. Masha Allah. Kuna lafiya? Masha Allah. Alhamdulillah. Masha Allah. Sunana Abdulnasir Abdulmalik daga nan N'Djamena, ƙasar Chad. Wai yanzu Arewa 24 da kanta ma ta zame mana makaranta. Wallahi ta zame mana babban makaranta. Wai yanzu karatun mu muna nan muna duba ko. Mun yi inscription kyauta, ana ji muna sauraro kyauta. To a wannan ma za ka duba ku gani akwai bambanci. Kana ganin telen garinka, kuma ga Arewa 24, ga antenne ya zo barkatai, ga su Arewa 24 ana wayar ma kanka, ana zaƙulo ma kayayyaki daga duniya. Kana dubawa, kana jin réponse, kana jin question kuma kana yin réponse. Wannan ma ai babban makaranta ne, Allah ya taimake ku.
Amina. Amina. Kuma suna ta jayayya ta.
Wani ne kuma za a ɗauka?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala. Malama, ina wuni, ina gajiya, ya gida, ya aiki, ya ƙoƙari, Allah ya taimaka. Wai wannan abin na tazargade da karamfani, an ce maza da mata suna sha, to ni na dafa na sha.
To, wannan nake ga sirrin Abu Namu ne ko? Da ba yi da Maimuna Sarauta ba ta samu ta yi jiya ba. To, malama, idan kina buƙatar ne garshe, Asabar mai zuwa, insha Allah, a shirin Abu Namu Magani Akwaɓe Mu, shirin mata da ake maganan kanumfari.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam.
Ina yi maka addu'a alkhairi, ina yi maka fatan alkhairi, ina nema maka fatan Ubangiji Allah ya maka jagora. Allah shiga cikin lamarinka, Allah ya kula da lamarinka, Allah ya riƙo da hannayenka. Ubangiji ya ƙara maka ƙauna ta shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya maka arziki ingantacce, Allah ya dawwamar da sutura madawwamiya a tare da kai.
Amin.
Allah ya kula da gabanka, Allah ya kula da bayanka.
Amin.
Allah ya maka arzikin da ya kasance za ka taimaki kanka, ka taimaki 'yan uwa, ka taimaki addinin Magabatan ka ne masu addu'a, Ubangiji Allah ya jaddada musu rahama, Allah ya shayar da su alkausara, Allah ya sa su Annabi Muhammadu, Allah ya saka su a cikin ceton Annabi Muhammadu, Allah ya musu gurbin zama a fadar shugaba Annabi Muhammadu.
Amina, amina. Amin, Modibo. Amina, amina.
Ina maka addu'a, ƴaƴanka Allah ya shirya maka su shirin addini, Allah ya sa musulunci ya amfane su, Allah ya sa ka amfane su.
Amin.
Ina maka addu'a da Allah ya mace rashin hankali a tare da kai, Allah ya nisanta ka da shi. Ina maka fatan da Allah ya matsala a rayuwarka kar Allah ya kawo maka shi. Ina maka fatan duk abin da za ka yi kai da na sani kar Allah ya baka ikon yin sa. Ina maka addu'a, Ubangiji Allah ya tsare ka dariyar maƙiya dan ƙaunarka da shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya maka jagora, Allah ya tsare ka da tsarewarsa, Allah ya taimake ka da taimakonsa, Allah ya kula da kai da kulawarsa, Allah ya maka dafa'i da dafa'insa, Allah ya maka arziki da arzikinsa, Ubangiji ya maka gata da gatansa dan alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Amina.
A ƙarshe ina maka addu'ar Ubangiji sharrin maƙiya, hasada mahasada, Ubangiji jifan majefa, Ubangiji sihirin masu sihiri, Ubangiji tsafin masu matsafa, Ubangiji makan masu baki, Ubangiji
Amina.
Malam.
maitan masu maita, Ubangiji Allah ya tsare kai, tsare iyalin kai, tsare dukkanin wata haula taka.
Amina.
Alfarma shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Madalla.
Na gode malam, na daɗe ban ji mutum ya min addu'a irin nan wannan bawan Allah ba gaskiya. Allah ya saka masa da alheri.
Amina.
Imam, saboda gaskiya.
Amina. Amina.
Bayan zan ci shine ce na gode Allah. Alhamdulillah. Mu za mu ci gaba, Nasir.
Suna da yawa ne haka. Auditeur ne wato.
To madalla, har ila yau dai ana ci mini suna kan turo sakonnin nasu ko kuma ra'ayoyinsu game da batun da muke tauna mai muhimmanci na muhimmancin ilimi a wannan lokacin da muke ciki da kuma shauran lokutan. Ban so na ɗauka wato muhimmancin neman ilimin addinin musulunci ko na zamani, don ɗazu Sheikh Waziri ya mini bambanci ka ce ilimin addini da ka ce ilimin zamani, ya ce a'a, idan ka ce ilimi kawai ya dace.
Haka ne.
Da yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka je ka nemi ilimi har ko da ƙasar China ne. To ban san wani ilimi ba ne, ilimin addini ne ko kuma ilimi gabaki
ɗaya? Wato ilimi gabaki ɗaya.
Shi kuma Sallallahu alaihi wasallam shine a wani hadisi yake cewa al'ulama warasatul anbiya, malaman magadan annabawa.
To
wani irin wa'insu irin malamai ne, wani irin ilimi ne?
yawa Shi ne shi ma nake neman sani yanzu.
Masha Tambayar ka ya zo da kyau. Kuma ya zo ya ce a wata ayan innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Wani irin ilimi ne? Yana da kyau mu yi bayani a kai ta ɓangaren shari'a. Wato ilimi wanda ake gadonsa, wanda za ka gaji ilimi, wato ya zama ilmul maurus. Ana ce masa ilmul maurus, wato ilimi ita ce ilimin shari'a, ilimi na shari'a, ilimi na sanin fiqh, ilimi na sanin hadisi, na tafsiri da makamancin su gabaki ɗaya, shine ilimin da ake gada. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-ulama'u warasatul anbiya, domin annabawa ba a yi gado a tsakankanin su ba, innama warasul ilm, ilimi shine. Amma wancan ilimin wanda malam dan uwana yake faɗan nan, Sheikh Waziri, wato kaman ilimi wato na gano wa'ansu abubuwa wanda shi wanda yake a cikin wannan ilimin zai ya tashi ya nemi ilimin zai sani. Kamar ilimin zuwa wata a alal misali. Kaga wasu a cikin abubuwa da na ta karanta, akwai an samu wani ya ce ya je ya ji kiran sallah, da ya dawo ya kai ziyararsa a Maroc, shi ya ji irin kiran sallah nan.
Malam, ba na katse ka ba.
Na'am.
Sheikh Malam Uba, da zo Imam Uba ya yi bayani, ya ce ba komai nake cikin wato Alƙur'ani ba, duk ilimi ba nake cikin Alƙur'ani mai girma.
Ba duk ilimi, ya ce ba duk ilimi ba.
A'a, ya ce akwai ilimin kamar idan na ji dai sosai.
Wato ilimi, Dukkan ilimi yana cikin Alƙur'ani.
yawa. Amma
idan baka gani ba, baka bincika ba ne.
Madalla.
Saboda haka duk abin da ka je ka koya, duk abin da ka je ka koya, zaka samu ladan sa. Yanda malam ya faɗa yanzu, ya ce al ulama warasatul anbiya, me annabawa suka gada? Ilimi. Wani ilimi ne? Ba addini ba, ilimin fardul aini yanda yake faɗa na mace a ji a yi sallah bauta Allah ba ne kadai. Annabi fa maganar tafiya watan nan ma yayi, ya ma'sharal jinni wal ins In istata'tum an tanfuzu min aqtari samawati fanfuzu la tanfuzuna illa bi sultan. Ya ku mutane da aljanu, in kuna kaman cewa za ku tafi samaniya ne, to ku tafi, amma ba za ku iya ba sai da dalili. Dalili ya zo yau sun tafi. Ana tafiya samaniya, kai ma kana gani, a je a zaga, a wuce watan ma, a yi wata 5, 8 ana tafiya,
a je a duba. Jibali judadun bidun.
Duk waɗannan abubuwa lokaci sa Larabawa a cikin jahilci.
Wato neman ilimi bai da iyaka, malam, neman ilimi bai da iyaka, Ibrahim Chindo.
Bai da iyaka. Kuma bai da
iyaka. Da kuma wasu suke neman ilimi har su zo su cikin hayyacin su, cikin hankalin su.
bai da
Ba ilimi ba ne wannan, ka shiga wani hanya daban. Ilimi a ilimi za a haukatar da kai.
Ana ce ilimin kimiyya wani sa'in, wani lokacin inda wani abin da ke kaiwa domin ka gane shi, sai ka nema nema. Wani kuma idan na da ƙarancin, wasu na ce ƙarancin ƙwaƙwalwa, a lokacin wani kwakwalwan ka ba zai kama ba.
Ilimi dai sai dai ya gyara ka.
Wai sai dai ya gyara ka.
Ba ya ɓata ka ba.
Sai dai ya gyara ka, ba wai ɓata ka ba.
Ilimi, wato ana kiran shi a cikin Hausa, ilimi wato ba zai kai ka zuwa ƙasƙantaccen rayuwa ba. Ilimi ba zai iya ba, ba zai kai ka nan ba. Ilimi sai dai ya gyara ka. Ya gyara ka a ko da yaushe.
Sai dai ya ƙare ka.
A ko da yaushe in ka faɗi magana, darasi ne.
Yasa ba kai kace yanzu mutum ya ilimi ba zai talauci ba?
Ba zai talauci Yau ka duba, Yau ka duba.
ba. Ba yinda za a yi mai ilimi ya talauci. malamin ne faɗa.
Ana samun matalauta yanzu.
Yau ka duba.
Wane ne mai matalauta? Babu.
Duk wanda
shi ma yake makarantar da ya buɗe, ba za ka ci abinci. Bayan mai cin abinci ba talaka ba ne, ba za ka ji kunya
ba. Ba za ka ji kunya ba.
Yau ka duba irin manya-manyan maluma da muke da shi a ƙasashen Larabawa, wato gashi sun kai wani matsayi na shekaru, amma suna ba da karatu. Ilimi ba abin wasa ba ne. Kaman a ta ɓangaren mu nan, kaga muna da kaman Sheikh Dahiru Bauchi. Kalli duk da tsufansa, duk da wato gashi dai ya gaji, amma yana ba da ilimi. Yana ba da ilimi. To ilimi ba zai kai ka ƙasƙantaccen rayuwa ba, ka dawo baka san komai ba, ka koma zero. A'a.
To malam, gaskiya kuna da aiki a gaba, Alhaji Umar Uba da Imam Awal, Sheikh Ibrahim, Alhaji Ibrahim Chindo, domin me yasa Alhaji Ibrahim Chindo, da akwai aiki a gaba sosai.
Akwai aiki a gaba.
Menene sa A, na ce na kira su ba dole ne, dole ne, da yake yana daga cikin waɗanda a gaskiya suka yi ƙoƙari, domin ni na yaba masa a koda yaushe.
na ce mu biyu, shi na ce.
Shi ma ya sani ba wai ina yaba masa ba ne saboda yaba masa, a'a, abu ne zahiri gaskiya, domin gaskiya ya ƙoƙari. To tafiyan da ake yi yanzu shi zama da cewa ana samun koma baya, ya ce ana samun koma baya.
Na'am.
Ƙwarai.
Akwai.
Amma ta wata ɓangare kuma, Imam Awal, ta wani ɓangare kuma ka ce ana samu kamar da akwai ci gaba kai da kake gani. Da yake da akwai kai magana makarantar Franco-Arabe nan na ainihin.
Ci gaba da nake gaya maka, ana samu wato ci gaba ta ɓangaren shari'a. Ta ɓangaren shari'a, ta ɓangaren neman ilimin shari'a. Mu gyara karatunmu, mu gyara zamanmu, mu gyara wato saninmu na shari'a. Kamar alal misali a nan Duwala, ai akwai makarantu, akwai masallatai.
Malam Liman, yana da kyau idan kana da makaranta, kana da makaranta ai.
Ina da makaranta.
To makarantan kan nan, abin da ya ci, ka ɗauki yaran ɗin, ka kai su makarantan shi, ka soka su a cikin, kai ma ka je kana karantarwa a can.
To ai ba zai yiwu in rusa nawa makarantar. Amma ji mana, dakata.
Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. Don me yasa nace ka kai shi makarantarsa?
Kaga karantar wannan ni a wurina gado ne fa.
A'a, ba gado.
Gadansa ne.
Ji mana, ji mana.
Gada na yi.
Malam Liman.
Wato dole in karantar, ya zama wajibi dole in karantar.
Malam Liman. Malam Liman. Malam Liman. Malam Liman.
Gado ne kuma.
Malam Liman, wato in ka je makarantarsa kana karantarwa ba gado kai ba?
A'a, ba maganan ba gado ne ba.
To me?
Zan iya zuwa, ai ya kira ni in zo makarantarsa. Ya kira ni ai.
A'a, ni abin da nake ba ce shi ba. Ka ɗauki ɗan makarantanka.
Malam Liman zai baka amsa, zai
baka. Zan baka amsa. Ya kake dariya? Ai kake dariya. Ai ba dariya.
Malam Liman zai baka amsa.
Gaskiya, gaskiya ne, ka sani.
Ba zan rusa nawa makarantar ba.
Zaka makarantar ka na structuré ne wanda ya san cewa yara za su tashi har su zo su samu diplôme ko ya abin nan.
Makaranta na gado ne, na gargajiya ne.
To ya za ka zauna da maganar da muke yi kenan. Ya za ka zauna da yara suna karatu shekara da shekaru? A lokacin akwai inda za ka karanta shekara 5.
A'a, ba haka ba, ba haka ba. Kada ka yi mauvaise compréhension a cikin wannan.
To dole ne ka
Dakata ya Imam. Dakata ya Imam. Wannan makaranta da kake gani na allon nan yana da muhimmanci bayan irin makarantar da Malam Ibrahim ya buɗe da ko Franco-Arabe. Yana da muhimmanci.
Sa malam?
Yawwa, muhimmancinsa. Yau, ɗazu nan muka yi magana akan al-ilmul ilman, ilmun nafi wa ilmun dar ko ghairu nafi. Ko ba haka ba? Kaga wannan yaranmu da suke karatu a wasu makarantun, Wanda ba su samun daman sanin shari'a za su zo su shiga wannan makarantar allon su yi karatu a gida ko Lahadi da Asabar ko kuma bayan sallar magariba. Kaga duk wannan makarantun suna da muhimmanci. A yanzu haka wa'annan makarantun su ne suke taka rawan gani a ƙasashe kamar Najeriya. Ka gani?
Ana zuwa, ban fahimce ka sosai ba.
Za ka fahimta.
Yawwa.
Dakata. Ana zuwa makarantun, ana zuwa makarantun boko, amma baya zuwa a halarci muhadaran ɗin malami a masallatai, baya hana a tura yara su yi karatu.
To, wato ba,
ai shi ba boko yake karantarwa ba.
Da boko.
Wato ba, Alal misali yanzu yadda idan na fahimci Malam Imam ba.
da Larabci yake karantarwa.
Na'am.
A wajen Alhaji Ibrahim Cindo ana samun, wato ana jarrabawa, kuma ana samun shahada idan ka kware ta wannan fanni. To shi zama da cewa ta wannan shashin, alal misali kamar na allo da ake yi,
ana saukan Alkur'ani.
Ana saukan Alkur'ani, amma ba wato ba samun jarabawa, takarda da ake bawa zahiran wanda zai amfane ka a wata makaranta.
To a nan makarantar shi ma ba
karanta da Qur'ani. Shine nake so in gaya maka. Dakata mana. Shine nake so in gaya maka.
Wato makarantar zamani ne.
Da kun bani na aje magana. Wato ta wannan ɓangaren shine nake so in gaya muku, akwai makarantu da suka billo ai, akwai wasu kuma wato wanda hali ne ya hana a isa wannan matsayin. Saboda yau kamar Umar Hamza akwai Darul Hikma. Yana karantar da irin wa'annan karatu wanda ake samu a makarantun allo, ana hifzul Qur'an, ana karanta hadisi, ana karanta abin nan, amma bi khilafi irin makaranta kamar na Boko Islamic, Boko Islamic, ko ba haka ba? Ba tsantsa shari'a ake karanta.
Malam Liman.
Za a karanta histoire, za a karanta mathematics, za a karanta kaza. Amma a wannan
Malam Liman, ni fa Malam Liman ban yarda ba fa. Malam Liman ban yarda ba. Malam Liman.
Abu ne na shari'a.
Malam Liman.
In kaga an karanta Tarihin Islam.
histoire, Malam Liman ban yarda ba. Malam Liman ban yarda ba. Ban yarda. Me ya hana ni yarda?
Bai sa baka yarda ba.
Yawwa.
Bai sa baka
yarda ba. Yanzu kai magana. Kaga a makarantarsa, me yasa nace yana nan structuré? Idan ka kai ɗanka mai shekara 5, zai soma primary. A primary ba za a koya masa shari'a ba, ba za a koya masa mantiq ba, ba za a koya masa balaga ba. Zai tafi ne har ya kai misalin kuma Hindu, ya shiga secondaire. Idan ya shiga secondaire, daga nan secondaire za a soma neman masa hanya wanda zai bi, ko Qur'ani ne, ko hadisi ne, ko wani iri, duk fannin da zai zaba daga nan zai zaba. Idan kafin ya kai wajen shashin bac, ka gane ai, zai tafi a lokacin ne ya tafi yana da abin da kira base.
To kaga, To kaga daban ne kuma da irin ya iya, daban ne da irin namu.
menene? ya iya ya iya karatun Qur'ani,
Daban ne, yawwa, daban ne da makarantun allo. Zaka samu yaro.
Za ka yi magana.
Zaka samu yaro shekara 5, shekara 6, yayi nisa Alkur'ani.
A nan ma ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba. Domin, yawwa, domin yana karantarwa ne da tsari.
To ai tsarin ake so.
Tsarinsa baya ba da daman yaro mai shekara 5 yau ko mai shekara 6 ya haddace daga Nasi zuwa Katsami, a haɗa shi mana.
da, malam, Ni ina zuwa malam, kafin ka yi magana.
Daban-daban ne. Abu ne daban-daban.
Ni na haddace catéchisme. Ni, babana da wuƙa ya je makaranta, ya je makarantar coci.
da makarantar Cocin nan.
Na samu a kuma na haddace. Babana da wuƙa ya tafi ya samu directeur, don an ce mishi zan ɗauki communion.
Abin da ba samu a namu.
To, da wannan da Qur'ani aka karantar da ni, da na haddace Qur'ani.
Me za ka yi cewa yanzu kan bayanan? Ba Alhaji Ibrahim Cindo zai magana.
To shikenan, bismillah, bismillah.
Wato, Liman ya yi magana ɗazu. Ya ce na kira shi makaranta ya ƙi zuwa.
Ya ba da dalili, ka ji yanzu dalili.
Na ji.
Malam Uba yanzu ya ɗan buga.
Na ji.
Yawwa.
Kuma na kira shi. Ba ma shi kaɗai na kira ba, na so cewa wato, su da suka je suka yi karatu a ƙasan waje, su da suka yi karatu a gida, akwai bayanin da su in su suka zo suka ba ma yara, ko da awa 1 ne, sati.
wallahi za su
Na ce zan biya, ban ce ba zan biya ba.
Ba kyauta ba.
Mu ai mu tambaye ka ka biya mu ba.
Ni dole zai biya. Domin biyan sa ake yi shi ma.
Biya ake yi.
Ka ce bai ishe ka ba kawai.
Kawai.
Abin da za a biya ka.
Eh, c'est vrai. Na ce zan biya.
To, haka ne, Imam.
C'est vrai.
Haka ne, Imam.
Su kwaɗaita waɗannan yaran da suke ƙanana ne, 'ya'yansu ne, ko da awa 1 ne a sati, sun ƙi zuwa.
Da akwai masu tafiya ma makarantu kusan biyar a rana.
Amma suna amma suna kuka cewa sun tafi sun dawo ba a ɗauke su aiki ba.
su je nan, su je nan,
Wato Alhaji Ibrahim, akwai wani abu da za a gane na maganar ilimi.
Kuma yayi
Ka gane ba?
Imam Awal, ana buƙata jihadi, jihadi.
Jihadi yana da kyau.
Taimaka Malam Ibrahim.
Wa'ansu malamai ne.
Malam Ibrahim ce zai biya. To ka ce ya masa kaɗan.
Ka gane
amma kuka ce bai zai biya ba, zai yi a sadaqatul jariya ba zai yi Moi, je ne peux pas.
Wato akwai wani abu da za ku Baya ta yadda za a yi.
Ni ba zan iya mun cewa ba zan je makaranta a makaranta.
Mutum ya je ya yi Ya iso niveau magistère.
Baka zo ka karantar ba.
Yawa.
Kana ji, ya iso niveau magistère ko yana da doctorat, ko yana da doctorat masala a shari'a islamiyya, ya dawo ka zo ka ɗauke shi ka kai shi primary. Ba ka gane?
Kai kana da matsayin jami'a kake da shi. Yawa.
Wato
To babu jami'a.
Wato ku fahimci wani abu.
Karantar da yaro wanda ya zo a shekara 5 za ka iya
Malama.
ba wai ba za ka iya karanta.
Malami.
Ma matsayin ka ba ne.
Zan gaya maka wani abu. A Faransa yanzu haka ba za ka karantar a maternelle ba sai kana da master.
Na'am.
Ah oui.
Maternelle.
Oui.
Oui. Tu me dis quoi là? Ça sont les histoires.
Ah, ba histoire ba ne.
Non, ça sont
C'est la réalité.
C'est comme ça qu'on va progresser.
Mais c'est ça.
Mu moderniser
yaro bai tashi a misali kamar aji ɗaya ba.
Yara nake karantarwa.
Yara
bayan magariba.
Alors,
Yara nake karantarwa.
Ka ɗauke su kawai ka kai makarantar Cindo kawai.
Amma
ka zo kana karantar da su.
Wannan maganar ba ta taso ba.
Yawa, a matsayin ka
Cewa kai matsayinka kaza.
A'a,
Ba magana ba matsayi ba. Ya ce ba zai ishe shi ba abin da zaka bashi. Eh mana, ka faɗi gaskiya to yanzu tun da
wani kira ma na da gaskiya idan ka duba, ka ɗan ƙara mana kuɗi a lokacin zai iya samun lokacin tafiya.
Ya ma zo ma sannan ya ce abin da na bashi ya rena ne.
Gaskiya ba za ka bashi.
Ai bai zo ba.
Eh, bai ma zo ba.
Wato gani ma yake yi, wato daga nesa cewa abin da nake buƙata ne bai zai bani ba.
Gaskiya ma Alhaji Ibrahim Cindo na neman gaskiya, neman malamai waɗanda za su taimaka. Gaskiya abu ne mai
Na'am, amma ina da almajirai, na gaya maka.
In zai ban 500.
Ina da almajirai, zan baka mata biyu.
Da kai ba za ka samu dama ba.
Wanda za su iya karantar da mathematics, wanda za su iya karantar da science.
Wato Malam
Kai ba ka samu ko da sau biyu a sati ba.
Malam Zakari, ni problème na ka gane Magana problème na structure ne.
ai.
Shi Malam Awal ma ya san haka. Ba mu ki cewa yara fa kada su yi karatun Alƙur'ani ba.
Na'am.
Za a iya a yi structure ko a makarantar sannan a je a duba yaya za a yi kafin a kai kuma wanda yaro ya sauke Qur'ani ko ya haddace Qur'ani.
Da yanda za a yi.
Eh, komai tsari ne.
Komai tsari Bai zai rufe ba ma, na san shi ai.
Alhaji Ibrahim Cindo bai rufe kofarsa ba. Yawa, wani lokacin ya buƙaci cewa yana neman malami ne zai koyar da yara Hausa.
Wato ba, ji mana, ji mana, har yaran arna a yi obligé yadda aka sa yara suna sa Ngaoundéré, suna sa, suna tafiya da tenue mai croix. Shi ma a makarantarsa ko arne ne ya zo ya shiga ya haddace Qur'ani kafin kuma yanda, kafin a ce shekara 20 mai zuwan nan duk arna za su yi karatun Qur'ani, za su haddace Qur'ani.
To madalla, wannan babban jihadi ne ko insha Allah kuma kina buƙatar taimako a kai. Alhaji Ibrahim.
Na ba da wata Na ba da sanarwa kwanaki can, nake ga wataƙila ba da yawa ba saurare ni ba ko kuwa ba a fahimce ni ba.
kiraye masu kallon mu. Wata sanarwa ce wannan?
Na ce ina neman wato in taimaka ma marayu.
Allahu akbar.
Ina son in yi marayu kaman guda 20 wanda zan karantar da su. Ba za su biya ba.
Allahu akbar.
To har tun da na soma rubutun yau mutum biyar kawai na samu.
Zan gaya maka me yasa ba za ka samu ba. Me yasa ba za ka samu ba?
Nisa.
Kuma an nisa. Wato ya danganci, wato akwai wani abu da muka karanta shi nan ana kiransa maganar orientation. Wato bayan da zan yi, ina da yaro a Bonaberi, in zo in sa shi a Franco-Arabe ko in kai shi makarantar ka ba. Za ka ga wato wahalan zuwan wannan yaron yana da wahala sosai.
Musulmai da suke anguwa a village anguwa na ai da yawa.
Da yawa.
Akwai marayu.
To, a nan ma akwai
marayu.
Kawai ba sa zuwa kawai. Ai ban ce maraya taso daga Bonaberi.
Wato duk ne Abu ne mai kyau ya sanarwa a nan Hausa Bakwai cewa Shi na buƙatar marayu guda 20, ya samu biyar, sannan ina buƙatar 15.
akwai problem.
Idan suka zo za su yi karatu kyauta, ba za su biya dala ba. Sai wani kila ko littattafai ne wani kila Yawwa, za a ɗan taimaka su ɗan, yawwa, ta wani ɓangaren, domin abu ne mai kyau.
su saya.
Ko ba haka ba ne ya Imam? To, Nasir Ladan, duk cewa shi ma liman ne yana sauraron mu haka nan, liman ɗin wace anguwa ne kuma? Nuga Ganyala ko? Yawwa, kaga yana nan injiniya ne a nan Hausa Bakwai. To kaga ilimin Ya amfani kenan.
ya yi amfani kenan.
Ina amfani ma kai, da yaushe da ba za a ji mu ba.
za shi ma yana daga cikin, Yana daga cikin majalisar limaman Duwala, ka san shi ma na riga mu.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske.
Duk ladan da muke samu a nan shi ma yana samu.
Insha Allah. Nasir Ladan, bismillah.
To.
Ai masu kallon mu da sauraron su. To, nake ga dai network na damu ko? Babu laifi, insha Allah za mu ci gaba da tattaunawa, saura mana minti 15. Yanzu kamata ya mu mai da hankali musamman da yake
abin da nake so mu tauna, akwai maganan COVID da maganan karatu wanda ya haɗu wa yaranmu shekaran bara, da yara suka wahala wurin neman ilimi. Ina so, Ina so Alhaji Ibrahim ya gaya mun ya yayi da yara, saboda an samu canji wurin horar ɗaukan.
babu laifi ya Imam. Ta wani ɓangare, domin idan duba da akwai matsala sosai. Domin wani lokacin ma an ji kamar dama za a ɗaga komawa yara makarantu, amma kuma sai zama cewa aka tabbatar mutane sun ta hasashen cewa wataƙila dai matsalar cutar COVID-19 ne, kuma wasu na gani kamar ana neman tilastawa yara cewa kafin su zo makarantu, ya kamata su kasance da ɗauke da ainihin takardun da ke nuna cewa shaidar cewa an yi musu rigakafi.
Wannan dai a shaida, a saurara wa gwamnati kawai. Duk abin da gwamnati
shine nake, shine ni yanzu ina tambayan Alhaji Ibrahim ya wani mataki ya ɗauka.
Ba shi ne ɗauka ba, gwamnati.
A makarantansa ba?
Akwai yaushe a ɗauka matakai, matakai ko da yaushe a
ɗauka. Gwamnati yake a ɗauka.
Na'am. Shi ne kawai.
Matakin da gwamnati yake a ɗauka, shi muka ɗauka.
Shi ne kawai.
Ba mu da wani
matakin wanke hannu, matakin saka takunkumi, kamar da muka sani a da ko. Yawwa, su ne. Babu wani ƙari, babu ragi.
Ba wani.
Yawwa, da kuma rata.
Amma abin da Abin da da ni na zaci cewa za a iya a yi mana.
rata tsakanin ɗalibai.
Yara, wato, a yi musu test.
Na
COVID ɗin mana.
A zo makaranta ana duba.
Pourquoi pas?
Ba na rigakafi ba.
A gani suna da shi.
A'a, test a gani ko suna da shi.
A yawanci ma wannan zazzaɓi ma ke zuwa dubawa.
No, wannan zazzaɓi ne ake, ai ba test ba ne. To, amma Su zo suna
to ya game da wannan allura? an tilasta duka sai yara sun
yi.
Ba tilasta ba, ba tilasta ba.
Ba tilasta
ba. Mu kuma ba za mu bayyana ba ko? Yawwa, yawwa.
Ba zan faɗi abin da ba faɗa.
A, shikenan.
To, madalla. Imam Bala, ko wani ɓangare idan an duba tafiyan da ake, domin ilimi, idan an samu matsala, idan an samu matsala ta ɓangaren ilimi, za a samu matsala ta taɓarɓarewar tarbiyyar yara. Idan an duba tafiyan da ake yi, za ga cewa da akwai aiki sosai a gaba saboda taɓarɓarewar tarbiyyar yara. Yanzu yara sun zama ba sa jin ma iyayensu. Yara da kamar wuya ne ma idan ka duba sun je makarantu ma, idan suka dawo iyaye ma ke ɗaukan littattafansu domin su duba aikin da suka yi. Za ka cewa wasu yara ma suna tafiya ainihi da wuƙaƙe ne ma a cikin jakakkunansu. Za ka cewa wasu yaran ma da yawa suna sarrafa ƙwayoyi ne a makarantu, abin da ke kai su kenan. Iyaye ma wasu sun sani, wasu ba su sani ba, kawai sun bari yara kara zube akan tafiyan da ake yi.
Wato ganin su télévision ƙasan waje nan ya ɓata mana yara su da gaske. Ya ɓata mana yara da gaske domin mu mun rungumi télévision. Muka rungumi wannan ba da lissafi ba. Ba da cewa an zauna an duba ya za a yi sannan aka jefa télévision ba. Kaga a Faransa, irin silman Amerika nan ba za ka gani a Faransa ba.
Na kashe-kashen nan.
Na kashe-kashen da ake nan ba za ka gani ba. Ba za ka ga ana tallan giya a Faransa ba. A cikin chaîne ɗin Faransa na gwamnati ba za ka ga ana tallan giya ba. Ba za ka ga ana tallan taba ba. Ba za ka ga irin rawe-rawen da ake yin nan na banza, mata suna wani abin nan ba. Ba za a sa maka silman da za ka ga mutum ne ya zo bai da ko dala, ya shiga sayar da ƙwaya, ya yi dukiya, ya sayi motoci, ya sayi manyan-manyan gidaje ba. Ba za ka ga irin silman da za ka ga cewa mace da mace suna saduwa ba. Ko mata, ko da yake nan na kai, Allah ya rufa mana asiri. Abin duk in ka ga su novelas nan, ana nan ana tafiya, a wani épisode sai a nuna maka yadda cewa ga inda wani événement ya sa wannan yarinya ta sadu da wannan suka yi soyayyansu. Kamar ko kuwa wannan namiji ya sadu da wannan suka yi soyayyansu. Za ka ga irin abubuwa guda haka.
Duk kuma muna bari kara zube yara na kallo ba tare da
Shi sa ai nace mu ba mu rungumi télévision ba da tsari ba. Ka gane ai. Su Turawa har suna rubuta a ƙasa, moins de 10 ans.
Ƙwarai da gaske.
Suna rubutawa. To mu ba ma ganin wannan. Yaro a Turai ƙarya ka yi ƙarya, moins de 10 ans, moins de 10 ans ne.
Ko me gani ake.
Ko me hana ku ake kuma ana tsare. To mu mun rungumi wannan. Dole yaro ya je ya ga sinima, ya ga mutum talaka ne, kafin a ce kobo ya yi dukiya ya wane, kuma sai da ƙwaya yake yi. Ya ɗan gwada. Kai ba kwana kai, Allah ya rufa mana asiri. Ya ɗan gwada, ya samu miliyan 10. Ka ga yaro ƙarami wai yana juya miliyan 10. Kuma ana gani.
Kuma ana yabonsa.
To dole a yabe shi ba kuma.
Ba yana da kuɗi ba.
Shi yake farote ba.
Ba yana da kuɗi ba.
Da jin irin waɗannan maganganu, kai wani shawara za ka ba ma iyaye domin gobe yara su za su koma makarantu?
Shine nake
Wani mataki iyaye za su ɗauka yanzu?
Sakaci ne daga iyaye. Sakaci ne yayi yawa, sannan ka ji cewa iyaye suna cewa yaron nan ya gagare ni. Kaza. C'est possible ça. Sakaci ne, wato an ce yaron da zai tafi makaranta, kai uba ko kuwa ke uwa, in yaro zai tafi makaranta, ka san menene a cikin
jakan kasa, karatunsa.
In ya dawo kuma ka san menene ya dawo da shi.
Na'am.
To ba a hakan din. Za ka ga wani yaro yana da ƙwaya, kai baka duba ba, ya za ka yi ka sani?
Yana da wuƙa a cikin Domin an sha kiran mu intervention A lycée, a ina ne duk.
Yana da wuƙa, kai baka duba ba. Voilà.
Kuma yaran mu.
Kaga yaro da téléphone.
To, babban téléphone.
Babban téléphone.
Kai uba kana gani, ke uwa kina gani, ba za ki tambayi yaro ko kuwa yarinya ina kika samu ba.
Wai tun ranar gini, tun ranar zane. Domin daga gobe nan dole iyaye su yi veiller A kan yara, su san emploi du temps.
Dole.
Yana da kyau ka san emploi du temps yaronka. Ka san yaushe zai shiga ɗakin makaranta, yaushe zai dawo. Mu a jami'a, Alhaji Ibrahim, ba yanke maka matsala ne ba, magana ba. Wato a jami'a, lokacin da muke jami'ar Azhar a Madinatul Bu'us, muna da télé, muna da komai, amma a cikin makaranta ba kowane chaîne ake saka mana mu gani ba. Da akwai lokacin da ake kallon télé, da akwai lokacin da ba kallon télé. Da akwai lokacin da an zo an same ka ma za a tambaye ka me kake yi a nan. Ka gani? Har wani wurin ma ana kula da ko kana zuwa masallaci ko baka zuwa masallaci sallah. Ana kula da irin waɗannan abubuwan. Wato iyaye tun daga yanzu za su ɗau mataki. Yaro ya tafi makaranta gobe ya kawo emploi du temps, to karɓi emploi du temps ɗin, kai ma rubuta shi. Ka gani yaushe zai je makaranta, yaushe zai dawo, me yake gani a télé, menene yaushe ne ya kamata ya zauna a gindin télé, yaushe ne bai kamata ya zauna a gindin télé ba, yaushe ya kamata ya ɗauki littattafansa, yaushe ya kamata ya yi wasa, yaushe ya kamata ya yi sport. A'a, ba takura ba ne.
Ba takura ba ne.
Ba takura ba ne. Tsari ne. Tarbiyya ce. Ka tarbiyyantar da yaranka. Wato tun daga nan idan yaro ya tashi.
Kamar da kai magana da Malam Liman ya magana ɗazu, wato za ka ga wata mace tana zaune tana kallon Novelas Da 'ya'yan suna commentaire tare.
novelas. da 'ya'yan.
Uban ma na nan.
Ko uban bai Ko bai nan.
Ko uban na nan ko baya nan. Kai dai an gani.
En général ba za ka yarda ba. Namiji kam ba zai yarda
C'est pas normal. Suna commentaire, suna gani suna commentaire tare da 'ya'ya.
Kwarai da gaske.
C'est pas normal.
Har ta tashi ta yi rawa ba a gaban 'ya'yan. Su ma yaran su yi rawa.
Ba za a yi épisode biyar shida ba a nuna maka inda mata suke tafi da wata mata, namiji da namiji ba. An mayar da shi vulgaire, wato ya ake kira da Hausa, wato an mayar da shi kamar ba wani abu ba ne.
Ya zama ado.
Ya zama ado. To har ya kai yanzu na a ƙasar nan ake zuwa ɗaura irin wannan aure. Ba mun gani ba télévision? Aka zo aka ɗaura auren a garin nan. Kuma babban mutum.
Ba da an ɗaura aure a garin nan ba ne. An ɗaura aure a wani waje aka zo aka yi biki a nan.
Aka zo, to duk ba ɗaya ba ne.
Yawwa, bikin gargajiya aka zo aka yi shi.
Aka zo aka yi biki a nan,
na al'ada malam Bahaushe ba. To.
Kuma a ƙasa ana gani, kuma ƙasar nan an hana. Aka ce ba zai yiwu ba.
Kuma an yi.
Aka je aka kama ɗan talaka, wani ne, akwai ɗan talaka nan da yake daudu, aka je aka rufe shi a fursuna. Waɗannan da yake masu kuɗi ne, ko kallon su ba a yi ba.
Yanzu rufe wannan magana, ba shi muke.
Allah ya sauka.
Amin.
To wannan shine jama'a masu kallon mu sauraro, a gaskiya kun saurari malamai a wannan zauren game da wato, zan ce muhimmancin ilimi na duniya da kuma wato na addinin musulunci. Musamman ma na addinin musulunci, yake mu a matsayin mu na wato musulmai, sun kawo bayanai masu gamsarwa, kuma duk da cewa suna buƙatar cewa waɗanda suke da hannu da shuni, don Allah su yi ƙoƙari ganin cewa sun taimaka ta ɓangaren makarantun nan, a samu ingantattun makarantu na addinin musulunci, saboda a gaskiya babu su sam-sam. Idan ka duba ma makarantun ma, makarantu ne a haɗe da na boko.
Domin idan an ce makarantun islamiyya kawai ba wanda zai zo ma, za a ƙaurace wa makarantun. To idan haɗa na bokon, alhamdulillah za su iya zuwa. Wato kenan yana nuna cewa wato an fi ƙwarewa ko kuma an fi son na duniya da kuma wato wanda ma ya cancanci ka karantar.
A nan duka biyu ake yi.
A duka biyu ake yi. A'a, da a ce ya maida islamiyya da ba wanda zai zo.
An yi magana.
Yawwa, shine ya maida na boko ne domin ta wani ɓangare kuma ina jin ka malam.
Ka yi magana ɗazu sai na manta, wato ban mayar da magana hakan kamar da kake so mayar ɗin ba.
Kamar me nake?
Wato ka ce ka tambaya in dai akwai masu taimako. Shine zan ce maka wato ba mu koyi yanda arna suke yi ba. Za ka ga makarantu cocin nan, ai ba wai kuɗin da iyaye kaɗai suke kawowa ba ne ake da tafiyar da makarantun da shi. Akwai masu kuɗinsu wanda suke ganin cewa ya cancanta su tallafa ma
suke tallafawa
sosai ma.
Amma mu namu babu, ba a haka nan. Wato mutum na ganin cewa in ya kawo ɗan taimako kamar ni ya bawa, yana so ya azurta ni.
Da duk da wannan ma sai a zo a nemi, sai a zo a yi maka bara.
Wannan aka fi gani cewa in an ba da kuɗi za ka sayi sabon mota, za ka buga gida mai kyau, sai ka ce ba kyau, ka yi haka.
An manta cewa inda yaro yake zaune, in ka gyara wannan gurin, zai ba wa yaro wani ƙarfin yin karatu.
Ce n'est pas possible.
In ka gyara inda yake zaune, in ka sa ma, akwai makarantun da ake da climatiseur. Akwai makarantun da ake da ventilateur. An shafe da kyau. To, namun nan gashi nan.
Madalla, madalla, mun kawo ƙarshen wannan zauren malamai, Allah ya mai da ku gida lafiya.
Amma abin da nake so da Malam Zakari a gurguje, wato idan za a samu wani lokaci, wato a tattauna akan bayan ilimi.
Babu laifi malam, kana da lamba ta. Duk malamin da yake da wani batu da yake so a tattauna, babu laifi sai ya rubuto mini, mu zanta mu ga muhimmancin wannan, amfanin wannan batun yana da muhimmanci.
Bayan ilimi, domin yaranmu mata akwai masu samun takardu kuma suna zaune a gida.
Wani irin ilimi ne, malam?
A'a, duk suna nan.
Wani iri?
Kowane iri. Akwai masu diploma, akwai masu bac, akwai masu...
Ka san, shi ne ce maka bac suna ne fa.
Bac suna ne.
Amma wani ilimin bac ne?
Duk dai akwai général duka gabaki ɗaya.
Yawwa, da akwai, da yake wannan ya danganci il faut que a jawo hankulan masu tafiyar da ainihin wato 'yan siyasa cewa a wannan wurin za su taimakawa. Za su yi taimakawa.
Ka san mutumina ni yana ƙoƙari ai. Mutane na suna ƙoƙari, Alhaji Lurwanu da Zibako, ai suna ƙoƙari ta wannan
ɓangaren. Alhamdulillah, suna iya ƙoƙari.
A'a, suna ƙoƙari, suna ƙoƙari.
Suna da yawa, suna da yawa.
Babu ai.
A'a, suna ƙoƙari.
Ba irin ƙoƙarin mu muke so ba.
Yawwa, to, ba shi ba ne. Madalla.
Ba shi ne.
Malam, Allah ya saka muku da alheri. Amin. Allah ya mai da ku gida lafiya, insha Allah. Malam Uba, madalla, na gode sosai. Allah ya mai da kai Bonabéri lafiya.
Amin.
Alhaji Ibrahim tun da babban aboki, muna nan tare, insha Allah, babu laifi.
Babanmu, kakanmu.
Jama'a masu kallon mu da sauraro, ina sanar da ku cewa dai labarin ɗumi-ɗumi da muka samu a yanzu hakan nan da akwai wato hare-haren da yake faruwa na bindiga da aka saurara a ƙasar Guinea Conakry, ƙasar Alpha Condé, da ake neman wato yi masa juyin mulki. Za mu samu dai ƙarin bayani daga bakin wato Abdullahi Sadu a matsayin shi na ɗan jarida, zai kawo ƙarin bayani insha Allah a cikin wato nan da lokaci kaɗan. Bayan mun je mu huta na takaitaccen lokaci, za mu dawo tare da ainihin Abdullahi Sadu, zai mana cikakken bayani a kai. Huta lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi
wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yawwa. Kashe mana.
Bismillah, malam.
Bismillah.
Ban Allah kana gama.
Koran ka dama ke ne. Kawai ba problem ba. Muna gani shi yana yin abin nashi ne shi. Ko dai bayani ne bayani ne. Bari mu gani. Allons-y.
Ba son.
Son.
Malama, zo nan.
Rufe ƙofa. Rufe ƙofa.
To jama'a masu kallon mu da sauraro, mun sake dawowa wannan zaure mai tarin albarka, zauren masu faɗa a ji, da wani wato labari mai muhimmanci da za mu ji ƙarin bayani daga bakin Abdullahi Sado. Nan wato a ɗan lokutan nan mun samu labarin cewa an kai wa Alpha Conde wato hari, musamman ma wato yunkurin yin juyin mulki. Ya ya kasance, Abdullahi Sadu?
To, assalamu alaikum masu sauraro, yanzu ba maganar yunkuri ba ne, an kifar da gwamnatin Alpha Conde.
Inna lillahi wa inna.
Bayan ya kwashe tsawon shekaru 8 tukuna farko, 10 na wa'adin da ya yi, wanda kamar yadda doka ta tanadar, ya yi wa'adinsa guda biyu. To sai doka ta bashi dama ya sauka daga kujerar, amma kuma kasan ya canza, ya yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar kwaskwarima, ya bashi daman kwashe wa'adi na uku wanda bai kai ma shekara guda ba, yana kan cika na gudan ne, gashi nan wannan aka kifar da shi.
Shine wanda muke gani yanzu haka na cikin mota.
Shine yanzu haka an kama shi yanzu an kai shi, ba san inda yake ba a yanzu haka. Sun hamɓarar da shi. Kasan tun da safe nan ake jin wato bindigogi a kusa da fadar wato shi shugaban ɗin. Yawwa, kuma gashi nan dai sai aka wayi gari daga baya dai bayan jita-jita cewar an hamɓarar da shi, ba hamɓarar da shi ba, ana yunƙuri ba, duk sai ka ji cewa babu wanda ya san daga cikin manyan kafan yaɗa labaran nan. So daga baya ne muka tabbatar da yake muna da mutane a can, suka tabbatar mana cewar gashi an hamɓarar da shi Alpha Conde. Kuma abin sani shine wanda ya hamɓarar da shin nan, Alpha Conde ne ya naɗa shi, wanda ke jagorantan wata runduna ta musamman, ana kiran wannan wato Groupement des Forces Spéciales. Kuma ka san Groupement des Forces Spéciales, irin wannan rundunar ba kowa ba ne ake baiwa wannan, sai wanda shugaban ƙasa ya amince da shi. Lokacin da ya naɗa Mamadi Doumbouya a wannan matsayin, shi ministan tsaro ma bai amince ba, saboda irin tafiyar da mutumin ya yi. Ko da yake da ƙwararre ne, ƙwararren soja ne, ya yi yaƙi Afghanistan, ya yi yaƙi a ƙasar Côte d'Ivoire, duk wani rikicin da aka yi nan, ya yi yaƙi a ƙasar Djibouti. Wato mutum ne wanda ake kiransu, idan ka ji ana kiran légionnaire, waɗanda ƙasar Faransa ta horas musamman, kuma ya horu sosai adadin shekaru 15. To gashi nan shine a ƙarshen ya zo ya hamɓarar da wannan mulkin na Alpha Conde.
Abdullahi Sado, wasu lokuta can da akwai wato manyan shugabanni, musamman ma na wato zan ce yammacin Afirka, da yake da akwai ƙungiyar ECOWAS nan. Wani lokaci can an buƙaci cewa wato waɗanda suka jima kan karagar mulki kamar shi hakan nan wanda ya kwashe shekara shekaru a wannan mulkin, an buƙaci cewa ya sauka kafin lokacin sa yayi. To shi ya zama da cewa har ila yau dai bai
Zakari Sado, ina so ka gane abu ɗaya, wannan ba maganar wai don ya buƙaci tabbatar da matsayinsa a matsayin shugaban ƙasa. Akwai abubuwa guda biyu waɗanda mutane kamata su yi la'akari sun gane. Alpha Conde sananne ne yana bin sahun Sékou Touré. Wannan abu sananne ne, yana bin sahun Sékou Touré. Na tabbata da wani ne mai goyon bayan ƙasar Faransa, na tabbata wallahi Zakari Sado da ba su hamɓarar da shi ba. Mu ɗauki misali wanda ya zo baya-bayan nan bayan Alpha Conde, wane ne? Alassane Ouattara. Ba za su hamɓarar da shi ba saboda shi yana goyon bayan ƙasar Faransa, ya nuna ƙarara cewa yana goyon bayan su. Shi ba abin da za a yi mishi. Amma Alpha Conde, ka gane cewa Alpha Conde, Faransa na masa kallon ɗan rashin kunya wanda ya zo har ƙasar su. Lokacin ya yi wa François Hollande, ya zo ya yi wa Macron ƙiri-ƙiri a idonsu cewa ai ba dole ba ne wai sai sun zo sun tabbatar da zaman su a nahiyar Afirka. Mu ba a yi mamaki ba ne kasancewar bayan wannan juyin mulkin da aka yi wa Alpha Conde. Mu kanmu ka tuna Idriss Déby. Idriss Déby a lokacin neman yaƙin neman zaɓe ya yi canza salo, ya yi bayani ƙiri-ƙiri, ya ce ba sa tsoron, ya ce ƙwaƙwalwar da muke da shi a cikin kanmu.
Haka ma Turawa suke da shi.
Shi ma ƙwaƙwalwar ne, kada a nuna cewa kamar sun fi su. Idriss Déby bai jima ba, ba kifar da shi ba, kashe shi aka yi. Wannan ma ya yi sa'a ma, saboda an ce wato bai nuna don tashin hankali ba, sai ya miƙa kawai wuya. Don da ba don ya yi wannan ba, da sun kashe shi. Don ba su da tsoro su. Ba su da tsoro. Saboda haka nan da maganan cewar kana maganan su ƙungiyar ECOWAS ba za su iya tafka komai ba. Don kowa ta kan shi yake yi. Alassane Ouattara, ai a lokacin ya buƙaci ya jingine mulkinsa shi kanshi, amma daga baya sai ya ba da wasu uzuri cewar saboda wancan ya mutu, wannan ma ya mutu, shi yasa ya dawo da kanshi. Kamar dai wato bayan shi babu wani.
Abdullahi Sado,
amma kuma ya kamata a ce su ma shugabanni sun kiyaye dokokin ƙasar da su suka tsara waɗannan, wato waɗannan matakan na tabbatar cewar ba ɗaukan sama da wa'adi biyu, a tsare yake a cikin doka.
Yanzu mu sa da Najeriya ita ma ta shiga wannan fa. Buhari ba yana neman kujera ba? Ba ya gama ba? To na tabbata Buhari yana gamawa zai sauka.
Ga Mahamadou Issoufou ma shi ma.
Mahamadou Issoufou ya gama ya sauka. To waɗanda suke neman a tabbatar da su a matsayin shugabannin ƙasashen har na dindindin, to gashi nan da ya tafi a matsayin shi na wanda shi ma ya yaƙi wannan canji na kwakwasiriwan da ake wa doka. Ya yaƙi wannan a wajen, ya sunan shi ne, shi shugaban da aka hamɓarar nan, wanda Dadis Camara ya hamɓarar. Shi ma ai dama shi Alpha Condé yana matsayin ɗan adawa wanda ya jima kusan shekaru 30 yana adawa da irin wannan tafiyar. Sai aka wayi gari shi ne yanzu ya zo tabbatar da wannan tafiyar da da yake kushewa. To ka gashi ya wayi gari shi ma an hamɓarar da shi.
Abdullahi Sado, a gurguje dai, ƙungiyar yammacin Afirka ECOWAS tana kira a koda yaushe cewa kamata a ce an mutunta dokokin ƙasa.
Ka bar wannan maganar ƙungiyar ECOWAS nan, ƙungiya ce kawai na siyasa, ba ta da amfani. Muna muku maganar ƙungiyoyin nahiyar Afirka nan. Ka yi maganar ECOWAS, ka yi maganar CEMAC, duka shirme ne, ba sa amfana wa kowa komai sai na kare mulkinsu. Ko ba haka ba ne? To ka kana yi maganar yanzu ƙungiyar ECOWAS ɗin, wane ne a ciki? Mali. Hamɓarar da shugaban aka yi.
Shine abin da
wani ne aka yi. Ai musu abin nan barazana, an bar su, yanzu an zo ana aiki da su.
Sosai.
Ba abin da za a yi wanda aka yi wa Alpha Condé nan ma, wanda Mamaji ya yi masa nan, Mamuji ya yi masa nan, ba abin da za a yi.
Za a iya sake shi ba, Abdullahi Sado, da yake
Ko an sake shi ba yanzu ba. Ko an sake shi ba yanzu ba. Kuma ina son gaya muku wani abu ku gane. Wannan shi bawan Allah nan wanda ya je karanci duk harkar sojan shi a inda muka sani, ba zai yi wannan abin da ba sanin waɗannan mutanen ba. Domin ɗaukan mulki haka kuma ba tare da sanin wasu jami'an tsaro waɗanda muka kai mamaki, akwai 'yan siyasa ɓoyayyu waɗanda suka san da wannan abin. Wannan shine wato kakakin wannan rundunar. Ka san ba a ganin su, ba a ganin shi shugaban, sai daga baya za a gan shi zai fito yayi jawabi. Shi Mamajin ɗin daga baya ne zai fito yayi jawabi. Kuma kada a manta cewa lieutenant colonel ne, lieutenant colonel, wato lieutenant colonel ne, wanda shi ne yake jagorantar wannan rundunar na ainihin tabbatar da tsaron shi shugaban Alpha Condé alal misali.
Madalla, madalla Abdullahi Sado, ƙarin bayani. Insha Allah ni higa da yamma kuma a cikin shirye-shirye mu na Hausa Bakwai za mu sake dawowa.
Insha Allah.
Domin mu wato masu gamsarwa da za mu samu bayan mun tattauna da kai.
bayanai
Jama'a, ku huta lafiya gidajen ku, sai wato da yamma tare da Muhammad Awal Garba.
Muhammad Awal Garba bai da lafiya, wataƙila kai ne zaka gabatar.
To babu laifi Abdullahi Sado. Jama'a, ku huta lafiya gidajen ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.